One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana da muke tarayya da ku a cikin wannan majalisai namu masu albarka, ina mana gaisuwa irin na addinin Musulunci. A yau wayewan garin 3 ga watan Muharram, hijiran manzon Allah na da shekara 1446. Kamar yadda da a gani, wannan cikakken bayani ne da ya shafi rashin amincewarmu da kuma jan hankali game da maganan halalta auren jinsi da gwamnatin ƙasar nan ta APC ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu take shirin yi a Najeriya, ko ma ta riga ta sa hannu a yarjejeniyar da ake ta masa gyara, ake ta masa gyaran zance, ana nuna mana ba haka ba ne, alhali mu mun gano cewar haka ne. Domin duk wanda ka samu idan yana tare da gwamnati zai ce maka ba haka ba ne, ai ba haka ba ne, amma a yarjejeniya abin da ke kulla a ciki yana ciki. Idan ba rami, me ya kawo zancen rami, in ji makaho. Yau aka fara kulla yarjejeniyoyi da sauran ƙasashe, me yasa ba a taɓa magana ba sai a wannan? Kenan akwai wani abu, kuma alamu da yawa sun nuna haka. Don haka muka shirya wannan faɗakarwa ga duk wani musulmi mai kishin addininsa, mai kishin kansa, wanda ya fifita Allah fiye da kowa a rayuwansa. Da irin wannan musulmi muke wannan nasiha, ba zindiƙin musulmi ba, mai sunan musulmi a baki amma a zuciyarsa kafiri. Domin duk musulmin da za a ja da Allah, dole hankalinka ya tashi. Duk musulmin da za a ja da hukuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, dole hankalinka ya tashi. Duk inda kake, in kai musulmin ƙwarai ne, aka ce maka wani kafiri, wani banza na so ya halalta abin da Allah ya haramta, to baka da sauran nutsuwa da kwanciyar hankali a jikinka, ko ubanka ne wannan. Don haka mutane su gane wannan nasiha ba ta siyasa ba ce, ba ta maganar siyasa ba ce. Kar kana APC kana goyon bayan Tinubu ka ce an taɓa Tinubu. Kai in musulmi ne, kai ya kamata ka fara magana don ya taɓa ka, don ya taɓa Ubangijinka. Don haka ba magana ba ce ta siyasa. Kar kana PDP ka ji daɗi ka ce ai ana caccakan Tinubu. Ba Tinubu muke caccaka ba, taɓa hukuncin Allah da ya yi shi muke magana. Don haka ba maganin siyasa ba ce. Ɗan APC in kai musulmi ne, ɗan PDP in kai musulmi ne, ɗan APGA in kai musulmi ne, ɗan Labour Party in kai musulmi ne, ɗan Mara Party in kai ma musulmi ne, duk ku zo mu haɗa kai mu yaƙi wannan shiri, domin an taɓa Ubangijinmu, an taɓa Ubangijinmu. Don haka ba magana ba ce ta siyasa. Na farko kenan, mutane su san wannan. Ko ubanka ne ya ce zai halalta auren jinsi, ba kai ba shi. Ko ɗanka ne ya ce zai halalta auren jinsi, ba kai ba shi. Haka Allah ya ce. Suratul Hashri, Suratul Hashri, aya ta ƙarshe, aya ta ƙarshe. Suratul Mujadala, Suratul Mujadala, aya ta ƙarshe. Me Allah ya ce? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ya ce, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin minhu wa yadkhuluhum al-jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu anhu ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Sadaqallahu al-azim. Allah ya ce La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Allah ce baka taɓa samun mutanen da sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar ƙarshe, yuwaduna man haddallaha wa rasula, amma suna soyayya da wanda yake saba wa Allah, yake saba wa manzon Allah. Allah ce baka taɓa samu. Don mutumin da ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar tashin alkiyama, bai taɓa ƙaunan mai saba wa Allah da mai saba wa manzon Allah. Walau kanu aba'ahu, masu saba ma Allah da manzon Allah nan ko iyayensu ne, au abna'ahum, ko ƴaƴansu ne, au ikhwanahum, ko ƴan uwansu ne, au ashiratahum, ko danginsu ne. Allah ya ce waɗanda ba sa soyayya da masu saba ma Allah, ula'ika kataba fi qulubihimul iman, su ne muka tabbatar da imani a cikin zuciyarsu. Wa ayyadahum bi ruhin min, Allah kuma ya ɗaukaka su da wani rai daga wurinsa. Wa yadkhuluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma Allah yayi alƙawarin zai shigar da su aljanna wanda koramu suke gudana fiha a cikin alhalidina fiha, kuma za su tabbata a cikin aljannan nan. Radiyallahu anhum, Allah ya yadda da su, waradu anhu, su ma sun yadda da sakamakon da Allah ya musu. Ula'ika hizbullahi. Allah ya ce irin wa'annan mutane da suke kyaman wanda suke saba ma Allah, ba sa soyayya da wanda yake saba ma Allah, su ne rundunan Allah, su ne sojojin Allah, su ne masoya Allah. Allah ya ce su ne rundunan Allah. Ala ka sani, inna hizballahi, haƙiƙa sai da ya kawo harfu taukid, inna harfu taukid, inna hizballahi, haƙiƙa rundunan Allah, humul muflihuna, su ne masu rabo. Wallahi mun yadda mu zama rundunan Allah, mun yadda mu zamanto mu ne masu rabo. Kowane irin wahala za mu shiga a duniya, in dai za ka taka dokan Allah, ba mu ba kai. Idan Allah zai ce maɗigo haramun ne, Allah ya ce luwaɗi haramun ne, a samu wani tsinanne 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 ya ce zai halalta, ba mu ba shi. Wallahi duk abin da zai in ya fasa, ya rena Allah da ya halicce shi. In dai ɗan adam ne haifansa aka yi, wallahi tallahi bai isa ba. Don haka karkace wannan magana ce ta siyasa, karkace magana ce ta siyasa, ba maganan siyasa ba ne. Magana ce Allah ya ce haram, wani tsinanne yana so ya ce haram halal. Magana ne manzon Allah ya ce abin nan haram ne, wani tsinanne yana so ya ce mana halal ne. Uwar ubansa ta yi kaɗan wallahi, kowaye shi. Don haka duk musulmin da bai ji zuciyarsa ta taɓa ba akan wannan, ya binciki imaninsa. Duk musulmin da ya ji bai ji damuwa ba akan wannan magana, ya binciki imaninsa. Duk musulmin da ya ji hankalinsa bai tashi ba akan wannan magana, ya binciki imaninsa. Ba magana ce ta siyasa ba. Lokacin Goodluck Ebele Jonathan, ba dun kafiri ba ne sai in ci Allah ya saka masa da alkhairi, amma yanzu ma ina masa addu'an alkhairi a rayuwarsa ta duniya. An kawo wannan ƙudurin, ko majalisa bai kai ba, ya yi wacce kali da ita, ya ce ba zai yi a ƙasansa ba, kuma kafiri ne. A yanzu a cikin gwamnoninmu, gwamnan jihar Plateau kafiri ne. Shi ya fara cewa bai da wannan dokar ba, ya ce ko za a yi banda jihar Plateau, in ko za a yi sai dai a bayan rayuwarsa. Kafiri ne. Ina gwamnoninmu musulmai munafukai, ina suke? Sun yi shiru, ina jin banda gwamnan Katsina har a zuwa yanzu shi kawai nuna bai yadda ba. Wallahi tallahi, duk wanda ya ce zai taka dokan Allah za mu taka shi. Duk wanda ya ce zai taka dokan manzon Allah za mu taka shi. In zai kashe mu ya kashe mu, mun san mun mutu da imani. Allah ya ba mu garanti cewa duk wanda ya ƙi soyayya da mai saba wa Allah da manzon Allah, kar ya ji komai, zai tabbata a aljanna, kuma su ne rundunan Allah, kuma Allah ce rundunansa su ne masu rabo. Rabo kuma shine samun aljanna, ba kuɗi a duniya shine rabo ba, ba motoci a duniya shine rabo ba, ba gidaje a duniya shine rabo ba, samun aljanna shine rabo. Don haka wannan ƙuduri ba mu yadda da shi ba. Na farko mun barranta da shi. Ya Allah ka mana shaida, ya Allah fashhad, ka mana shaida mun barranta, saboda ka hana ka haramta. Don haka ba ruwanmu da ita, mun barranta da ita, ba mu amince da ita ba. Na biyu, ɗan ɗariƙa, idan kai musulmi ne na ƙwarai, ka zo.
Ɗan Izala, Izala 1 ko Izala 2 ko ta Jos ko ta Kaduna, idan kai musulmin ƙwarai ne ka zo mu haɗa kai. Ɗan Shi'a, idan kai musulmin ƙwarai ne ka zo. Ɗan Salafiya, idan kai musulmin ƙwarai ne ka zo. Ɗan gargajiya, in kai musulmin ƙwarai ne ka zo. Wannan tafiya mu haɗa kai, an taɓa mu. Dan na san ɗan ɗariƙa bai yadda da auren jinsi ba, ɗan Shi'a bai yadda da auren jinsi ba. In ɗan Shi'an gaskiya ne, yana son Sayyidina Ali da Fatima da gaske ne, yana son Ahlul Baiti da gaske ne, bai yadda da auren jinsi ba. Ɗan Izala na Kaduna ko ta Jos, na san in na ƙwarai ne bai yadda da auren jinsi ba. Salafiya in na ƙwarai ne bai yadda da auren jinsi ba. Ɗan gargajiya in na ƙwarai ne bai yadda da auren jinsi ba. Kai kafiri, ka zo mu haɗa kai mu tafi. In kai kafirin gaskiya ne, kristan gaskiya ne, baka yadda da auren jinsi ba, wannan duka an taɓa mu. Yanzu ba maganan ɗariƙa ake yi ba, ba maganan Izala ake yi ba, ba maganan Salafiya ake yi ba, ba maganan Shi'a ake yi ba, maganan duk mu zo ne mu haɗa kai mu yaƙi wannan ƙuduri a ƙasan nan. An taɓa mu, an taɓa addinin mu, an taɓa Ubangijinmu. Akwai abin da in ya taso za mu zo mu haɗa kai gaba ɗaya mu tafi mu yaƙi abin. In an dawo cikin gida, kowa ya riƙe aƙidar shi, kowa ya riƙe ƙungiyar shi, kowa ya riƙe fahimtar shi. Amma wannan tafiya ce wanda ya kamata mu zo mu yi ta gaba ɗaya, mu nuna adawar mu da murya ɗaya, mu nuna ba mu amince ba da murya ɗaya. Sannan daga baya kowa ya zo tafiya kan aƙidar shi da fahimtar shi da ƙungiyar shi. Amma yanzu kan ya kamata mu haɗa kai, saboda wata fitina ake so a kawo mana ƙasar nan wanda Allah zai fushi da mu, bala'i ya ƙara samun mu. Wallahi tallahi Allah kawai ya san irin musiba da bala'i da fitinan da za mu shiga in aka halalta wannan abu. Kar mu manta garin Sadum wanda Annabi Lut yake jagorantanta a matsayin annabi, luwaɗi kawai suke yi, luwaɗi kawai suke yi. Allah ya ce suna aikata abin da ba a taɓa samun wani al'umma a bayan ƙasa sun aikata ba. Allah ya ce wa mala'ika Jibril, je ka cicciɓo garin. Falamma ja'a amruna ja'alna aliyaha safilaha wa amdarna alaihim hijaratan min sijil musawwamatin manduda inda rabbik. Allah ya ce wa mala'ika Jibril, ka je garin Sadum. Lokacin population na garin Sadum mutum 400,000 ne, kilomita 400 daga garin Yaman, Sham zuwa garin Sadum. Lokacin Annabi Lut na cikin ayarin Annabi Ibrahim, Allah ya cire shi ya ce ka tafi garin Sadum, na tura ka annabi. Ya samu wannan shine mummunan aikin da suke yi. Dama Allah ya ce fa ma wajadna fiha ghayra baitin minal muslimin. Duk garin Sadum ba mu samu gida ko ɗaya na musulmi ba, sai gida ɗaya, shine gidan Annabi Lut inda yake ciki. Matansa mata haince shi, da ita ake haɗa baki ake wannan abu. Allah ya aika mala'ika Jibril ya ce ka je ka cicciɓo garin Sadum daga ƙasan bakwai, ka cicciɓo garin, ka nuna wa mala'ikun saman bakwai, sannan ka kifa ta upside down.
Ya aka yi?
Na so irin a ce maka ni ɗan gidan gwamna ne, ko kuma irin a ce ma ni ɗan gidan irin hamshakin mai kuɗi, ko kuma irin su tycoon haka, ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tara crypto, ka tara crypto, amma ta kirifkewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashi.
Yaya, dama tunda ka gama karatunka, me dai hana ba za ka cika aikin 'yan ɗan sanda?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da wa'innan matsiyatan samarin wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau.
Wow.
Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kai sai ni.
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay. Wala to sai ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.